Hikima TV.
Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna subscribe wannan da jan rubutun, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To, darasin da za mu yi a yau ko kuma bidiyon mu na yau ba akan darasi ba ne, sai dai mu nuna muku wasu siddabaru da muka yi su wanda har mun riga da mun gabatar da su a cikin wannan channel ɗin. Sai dai kasancewar wasu daga cikin channel ɗin sabon zuwa ne ba su ga wannan siddabarun, shine muka haɗe su a waje ɗaya. Iya waɗanda muke da su wanda ba mu rasa su ba muka haɗe su domin ku gani ko mu nuna muku kan cewa ga link ɗin da za ku bi ku koye su, domin mun riga da mun koyar da su a cikin wannan channel mai albarka na Hikima TV. Saboda haka, kamar dai yadda kuka sani, idan aka ce siddabaru shi ake kira da bidiyo kamar wanda za ka ga irin na magic ɗin nan an yi shi, wanda za ku na gani a fina-finai, ko ga an cire kan mutum, ko ga mutum ya ɓace, ko mutum ya zama wani hayaƙi, ko kuma ka ga rigar mutum ta canja in ya ƙyasta hannu sai ta canja, ko kuma ka ga mutum ya rabe biyu, ko mutum ya zama ɗan matsitsi da dai sauransu. Irin wannan abubuwan da kuke gani a fina-finai, to za ku iya yin sa a wayarku ta Android da application da ake kiransa da KineMaster, wasu kuma suna ce masa KineMaster. To da shi ake wannan siddabarin, wanda waɗanda suka jima cikin wannan channel ɗin sun riga da sun san wannan abun. To shi wannan siddabarin za mu koya muku yadda ake, ko kuma mun koyar da yadda ake, amma a cikin wannan bidiyon za ku gan shi domin jin daɗin ku. Muka shirya wannan bidiyo muka haɗe muku shi a waje ɗaya domin ku ga irin siddabarin da ake, wanda na san mutane daga dama a cikin wannan channel ɗin sun koye shi kuma suna amfani da shi har sun iya ma, wasu kuma sun samu ƙwarewa akan abun. Duk da na san har yanzu wasu suna tambaya ta akan a ci gaba da darasin nan na siddabaru. To a gaskiya darasin siddabaru ba zai zo muku nan kwana kusa ba, sakamakon wata matsala da na ɗan fuskanta, shi yasa darasin ba zai na zuwa muku kwana kusa. Amma duk lokacin da an samu lokaci, kasancewar yanzu ba lokaci ne sosai, shi yasa darasin ya ɗan yin wuyar kawowa. Amma idan muka samu lokaci to za mu yi ƙoƙari muna kawo muku shi ko da jifa jifa ne. Da muna yi muku shi a sati sau ɗaya, to amma yanzu abin ya gagara. In kun lura tun sati ɗaya da ya wuce ko biyu ban sake ɗora wani ba har yanzu. So ba ma samun lokacin da za mu je mu yi ɗaukan, sannan in zo na yi editing ɗin, na zo na haɗa na yi shi, sannan kuma na yi tutorial na zo na ɗora, shi yasa. Amma insha Allahu ban manta da ku ba, za a ci gaba da yi. Saboda haka wannan bidiyo na muku shine domin nishaɗin ku. Saboda haka sai ku tsaya ku kalle shi tun daga farko har ƙarshe domin ku gan shi kuma ku ji daɗinsa. Yana da kyau ku kalle shi. Sannan kuma muna roƙon ku yi like idan har bidiyon nan ya burge ku na wannan siddabarin, to ku yi like. Adadin like ɗinku da muka gani da kuma disliking in mutum waɗanda ba sa so su yi disliking, wanda suke so su yi liking. To idan muka gani adadin waɗanda suka yi liking sun fi yawa, to insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku shi jifa jifa. Idan kuma muka ga an yi disliking da yawa, to shikenan sai mu haƙura, mun san ba kwa buƙatar wannan darasi na siddabaru. Saboda haka idan kuna so sai kuma na liking. Don haka a sha kallo lafiya.